Duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da bai taba sallah ba, zai shiga aljanna. Haka ne, zai shiga aljanna a idan lokacin ya mutu. Idan daga fadarsa ya mutu ba, zai shiga aljanna. Yamman dai ya ƙara dogon zango, alamar yadda da la ilaha illallah ya yi aikin Allahu. Ai ya ce la ilaha illallahu ko? To wannan Allahu ɗin da ya kora kowane abin bauta ya tabbatar da shi, akwai aikin da ya saka. In ka yi aikin shi yake nuna ka yarda da shi, ka girmama shi, kuma kana ganin girmansa. Amma ka ci gaba kana duniya, ka ci gaba da uzurinka, ai kai dogaranka ka ce la ilaha illallahu. To alamar rashin yadda da la ilaha illallah ne yasa ba ka yin abin da Allah yake so. Amma da a ce yana sallar, wataran ya ƙi yayi, wataran ya ƙi, kuma ba wai yana jin cewa iya waɗannan sallolin su Allah ya ce a yi yadda ya ga dama yake yin ba, malamai suka ce har yanzu sunansa musulmi saboda bai daina sallar ba. Amma mutum in ya zama ya ce la ilaha illallah kuma yana raye, ya ci gaba da uzurinsa, ya daina ibadar Allah, don an je lahira zai shiga wuta. In ya shiga wuta kuma, bayan an gama masa a zama, bayan ya gama zaman prison din da aka sanya masa, yardarsa da la ilaha illallah sai ta fito da shi. Amma dai mun san Allah ya ce labisina fiha ahqaba, eh, yan wuta za su zauna a wuta shekaru. Sai Allah ya ce alarama wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. To kaga Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, rana ɗaya ta lahira, Allah ya ce a irin lissafin ku, ba ta lahirar duka ba, a ‘yan wuta ne wannan. Ɗan aljanna shi ba ruwansa da a yi lissafi da kar a yi lissafi, oho, ko ba haka bane? Shi dai ya san ya shiga inda yake so. Amma shi ɗan wuta shi ne yake ta neman a ta lissafi domin a samu ranar da zai fita. Sai Allah ya ce to rana ɗaya ta cikin wuta daidai take da shekara 1000 mu ta duniya. To a ce ma kawai da ka shiga wuta, sai Allah ya ce wane shi kwana ɗaya zai yi, a lissafin duniya ya shekara 1000. To yaya? To ina gan an ce zai sati ɗaya, eh, shekara 7,000 zai iya jira? Ƙashinsa zai ɗauka? Ai Allah nan kawai kai ta duk abin da ka san ya gaya ya sa ka yi, sai kuma kai ta neman shiri da shi ta hanyar neman gafara da yi wa manzansa salati. Eh, sai ka samu dai ba dan halinka ba. Annabi ya ce lan yadkhula ahadakumul jannata amalahu ko? Qalu wala anta ya rasulullah? Qala wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi. To ka samu dai Allah ya tattaga ya tattaga a tura ka. Abin da yan makaranta suka ce wai ko da E aka tura ni, ni dai buƙata ta tariya. Eh, shi ko bai sami D, C, B, A ba, shi dai inda ya samu ko da E ne, bai ga F ba, shi bukatarsa ta biya, a hankada shi da ita. Mun gane? To kaga gaskiya da mutum ya taba cewa la ilaha illallah, in dai yana da chance din yin ibada kuma ya ƙi, in ka ga bai shiga wuta ba, bai mutu ba ne. Wannan shine zahirin magana wallahi. Saboda in har zai je ya shiga aljanna haka kawai, to sauran ayyukan da mutane suka dinga yi ba su da amfani kenan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allahu alam na.